Amma bari mu fara ji daga bakinta. Malama, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Insha Allah yau za mu yi magana ne akan taɓarɓarewar rashin biyan haƙƙin shahada. Za mu so mu ji daga bakinki a matsayinki na uwa, wace mahanga kike da ita akan dalilin rashin biyan haƙƙin shahada?
Assalamu alaikum jama'a.
Wa alaikum assalam.
Hakika akwai mahanga kala-kala wanda idan muka duba za mu ga cewa a matsayinmu na 'yan gwagwarmaya da muka ɗauka wannan hidima a addini mai ƙarfi, so ya muna wasa da abubuwa sosai, musamman abin da aka ce ma haƙƙi. In aka ce haƙƙi, kamar wajibi ne kenan. So kuma a matsayina na uwa ina ganin cewa wanda ya fi kamata ya mai da hankali a bayar da haƙƙin shahada uwa ce, saboda ko ba komi tana sane cewa wata rana za ta rasa mijinta ya zama shahidi. To yaya za ta yi da wannan 'ya'yan? Duk da shi uba ya san cewa haƙƙi ne ya ɗauka wannan nauyin, saboda shi ma baya son ya bar iyalan shi cikin dana sani. So akwai matsala sosai wanda kuma yana buƙatan gyara, insha Allah.
To malama, ko za ki iya gaya mana shin rashin biyan haƙƙin shahada ɗin yana shafan iyalan shahidan kai tsaye?
Sosai.
Kamar ta wani janibi kenan?
Ta janibin ilimi, dan shi ya fi kuma mai muhimmanci a rayuwa. Ilimi yana taɓarɓarewa a ga mai uba ma, wanda shi ne ya zama ruwan dare, shi da aka duba cewa ilimi shi ya fi kuma muhimmanci a rayuwar ɗan adam. So yana shafan iyalan shahidai kai tsaye, rashin ilimi, rashin samun kulawa, abinci da kuma lafiya. Lallai kam.
To amma kuma kamar yadda kika yi maganan ilimi, shin kina ganin cewa su iyalan shahidan su ma ba sa taka nasu rawar ganin cewa tunda ana biyan haƙƙin ba wai ba a biya ba, kuma sai ki ga yawanci kamar majority ne na iyalan shahidan ba sa zuwa makarantan, ko kuma za su fara za ki ga kuma sun dakata. Shin me za ki iya cewa game da hakan?
To, wannan janibi biyu ne. Akwai rashin biyan haƙƙin shahada, kuma akwai rashin su mazaje su ba da nasu gudunmawa ga wa'yancan 'ya'yayen. Saboda shi ɗa idan ya ga ba mahaifi, to baya ɗaukan tarbiyyar uwa a matsayin tarbiyya. Saboda haka su ma wa'yannan da mazajen da suke da rai, to haƙƙi ne su kula da tarbiyyar wa'yancan yaran.
Masha Allah. Bari mu koma kan Malam Ahmadu Sani. Shin me kake ganin yana janyo sakaci ko kuma rukushi na biyan haƙƙin shahada, musamman ma ga su matasa?